Tsafta cikon addini, kwalliya ko cikar ado da kamala. Cikar kwalliya sai da kayan kyale-kyale, abubuwan ado irin na alfarma. Ina sarakuna, ina masu mulki, ina 'yan siyasa, ina 'yan kasuwa. Haka zalika ina samari 'yan gayu masu son su yi wanka kwalliyar su ta haska. Haka zalika masu sa agogo haɗi da gilashi. Ina yi muku albishir, bana kakakku ta yanke saƙa. Domin katafaren shagon Alhaji Yunusa mai agogon hannu da gilashi ya tanadar muku ingantattun agogunan hannu da gilasai kala-kala iri daban-daban. Haka zalika da links irin na hannu kala adon zamani. A ɓangaren agogunan hannu muna da ingantattu kuma dizayin kala-kala kamar Rado, Rolex, Swiss, Alfijir, Alharamain da dai sauransu, wato ingantattu, nagartattu kuma masu kyawo wurin kawa da kuma kwalliya irin ta zamani. Kai dai kare kallonka, ga sunan kala-kala, nau'i-nau'i. A ɓangaren gilasai na sawa kuma, ko su sai irin wanda ranka ke so, ga sunan kala-kala, nau'i-nau'i kamar Coat Eye, Proni, Police da Ramlex. A shagon Alhaji Nusa mai agogon hannu da gilasai muna marhaban da masu sayan ɗaiɗaya ko masu zuwa su yi sari. A ko da yaushe ma'aikatanmu suna haba-haba da kai, suna fara'a da nishaɗi. Shagon Alhaji Nusa mai agogon hannu da gilasai na na a cikin babbar kasuwar jihar Sokoto a shago mai lamba K315. Domin ƙarin bayani ana iya tuntuɓar mu ta wannan lamba 08035987095. Zan maimaita, 08035987095. Muna yi muku lale marhaban ko yaushe sai kun zo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu a faɗin duniya baki ɗaya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna, shirin da kan zakulu muhimman batutuwa kuma mu gayyato muhimman mutane su yi fashin baki, su yi sharhi akan abin da za mu tattauna. To, kamar koyaushe dai muna nan cikin garin Sokoto, ko in ce jihar Sokoto. Kuma muna tare da shugaban ƙungiyar Young Traditional Boxers Association of Nigeria, kuma shugaban ƙungiyar damben gargajiya ta Nigeria, haka kuma ambasadan zaman lahiya na duniya baki ɗaya, wato Alhaji Ahmad Muhammad Tambol Dan Sokoto. Muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai, Alami.
Haka zalika muna tare da 'yan Mazan Jiya TV, Jaruman Dambe TV, Shamsu Shagon Niga TV da kuma masu kallon mu dukansu, muna yi muku barka da zuwa kuma cikin wannan shiri. A ranka daɗe, an ce in an bi ta daga daga na ƙure zai sha kashi, to na ƙure ya kusa shan kashi ga yadda mutane ke cewa. Lokaci ya yi da an ka daɗe ana jira na wannan final na damben mota da aka fafata, wanda an tsaye da rana 20 ga watan tara shekara ta 2025 a ita ce final. Abin da ke ƙayatarwa wani lokaci a irin wannan lokaci shine irin muhimman mutanen da ke zuwa don su shaida irin wannan gagarumin abu. Akwai tsare-tsare na misali gayyato manyan baƙi waɗanda za su zo shi wannan gasa?
Akwai shi ƙwarai.
To, ya tsarin yake? Mun baka dama ka yi cikakken bayani.
To jama'a, Assalamu alaikum.
Mu shiga.
Ina mai Allah godiya da ya bani ikon zama wannan lokaci domin in yi waɗannan muhimman batutuwa da kuma saƙonni da gayyata na masoyanmu da shugabanninmu da duk duniya waɗanda ke ra'ayin dambe.
Masha Allah.
Wannan dambe, kamar yadda ni faɗa ma kowa cewa ba a taɓa yin shi ba a Najeriya.
Gaskiya ne.
Kuma shi ne na farko wanda aka taɓa mai gwamna a jihar Sokoto.
Gaskiya ne.
Mun iyaka ƙoƙarinmu, ka san komi aka yi sai lokaci ya yi.
Sai lokaci ya yi.
To Allah ya kawo lokaci despite duk maganganun da aka cewa Tambuwal ya sai da mota, Tambuwal ya tara yara. Ina tsaye ma akwai wanda ya ce wallahi har ada ya ci ta wannan mota.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So kaga mutane ba su yi mana adalci.
Babu.
Ni kuma na san cewa alkawali, ko kana wasa baka wasa da mai girma gwamna.
Gaskiya ne.
Da mutane sun san wane ne mai girma gwamna a gare ni, da ba su yi wannan ba.
Gaskiya ne.
To don haka wannan duk ya wuce. An kawo mota, ga mota nan yanzu ma an ƙara gyara mata poster. An sa Kusilaye da Alasan da mai girma gwamna da kuma mashin wanda za a ci a mota ɗin, wanda yake insha Allahu ranar Asabar A nan cikin wannan stadium za a shigo da mota da mashin da kuma prize ɗin na uku da na huɗu.
To, masha Allah.
Abinda ya sa ni kira ku yau, ina son in yi gayyata ta musamman.
To, masha Allah.
Wannan gayyata tawa, ko ban samu ba da invitation ba, saƙo na tura. Ina son ku sani wannan taro da wannan damben da za a yi ba a taɓa yin shi ba, kuma shine na farko wanda za a yi as the best.
Masha Allah.
Ina gayyata ta ta farko shine Alhaji Tanko, daraktan magina.
Masha Allah.
Alhaji Tanko shine ciyaman na Arewa, Gurmaɗa da Kudu, haɗaɗɗiyar ƙungiya gaba ɗaya wadda suka yi, shine ciyaman ɗinsu.
To, masha Allah.
To ina miƙa tawa invitation da sanarwa ta cewa ina gayyata su cewa gaba ɗaya da Arewa da Kudu da Gurmaɗa a su matsayin haɗaɗɗen ƙungiya, ranar Asabar 20 ga wata su zo su kalli wannan final, domin za a tara manyan mutane, kuma tahowa ku tana da amfani domin mu ƙara tabbatar da wannan al'ada, girmanta da kimata, duniya ta gane ku, ta san irin wahalolin da kuke yi.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
Sannan idan aka koma individually, ina gayyata Kashi Ankari. Alhaji ya Kashi Ankari shine chairman na Gurmaɗa gaba ɗaya na Najeriya. So idan na gayyace ka, na gayyaci duk wanda a Gurmaɗa Najeriya.
Gaskiya ne.
Sannan Alhaji Gambo na Yan Kuzo, chairman ne na Jamus a Najeriya. Na gayyace ka ka zo Sokoto ranar 20 ga wata don ka kalli wannan wasa da za a yi domin raya al'adarmu. Idan ni gayyace ka, na gayyaci duk wanda a Jamus a Najeriya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan Alhaji Tanko, bayan zaman ka ciyaman gaba ɗaya na haɗaɗɗen guya, kai ne ciyaman na Kudawa.
Gaskiya ne.
Kai ma na gayyace ka ranar 20 ga wata ka zo nan Sokoto ka kalli wannan damben. To, sannan akwai jagora Alhaji Sarki Dan Isa. Shi jagora ne na Dan Isa Foundation. Kai ma na gayyace ka, ina ka zo nan Sokoto don ka kallaci wannan wasa da za a yi. Idan ni gayyace ka, na gayyaci duk wanda a cikin Sarki Dan Isa Foundation.
Gaskiya ne.
Akwai jagora na Arewa, Alhaji Katuka Babangida Mafalwa.
Alhaji Babangida Eh.
Katuka Mafalwa. Kai ma na gayyace ka, kuma na gayyaci ciyaman na Arewa, Shehu MD Bakori.
Shehu MD Bakori.
Na gayyace ku domin ina son ku zo. In kuka zo kuka taru, ko wani shawarori ne da wasu abubuwa, wani bai taba ganin wani ba, ba mu taba wannan taro haka a haɗu ba. So kuma ina gayyata ku don ku zo mu yi promoting wannan al'ada tamu.
Masha Allah.
A yi wannan damben gaban ku, ku ne ka wahala da damben, ku ne ka wahala da 'yan dambe, ku ne muke ta faɗa da ku dare da rana akan ganin wani al'ada ta yi. So babu wanda ban gayyata ba, ina gayyata kowa da kowa. Ina son ku zo Sokoto. Wannan shine dambe na farko wanda ba a taɓa yin irin shi ba a Najeriya, ba a taɓa yin irin shi ba a Sokoto. Kuma ina son wannan taro a tara ku gaba ɗaya, wanda ina ganin ba a taɓa yin shi ba kuma a history.
Insha Allah.
To, ina gayyata ku ranar Juma'a, kowane ko ya zamanto yana cikin wannan gari. Za a yi third place tsakanin Raba Local Government da Bodinga Local Government, tsakanin Sha'aban na Isa Kasa da Jino Ramadan, wanda idan aka na uku zai ci naira miliyan 1, na hudun zai ci naira 500,000.
Insha Allah. Insha Allah. Gaskiya ne.
So ina gayyata ku, kowa da kowa shi zo.
Masha Allah.
Sannan duk mai gidan dambe, ku nawa ne.
Gaskiya ne.
Ni naku ne. Akwai Alhaji Aminu Goje daga Lagos, Idris Ɓamɓarewa daga Nasarawa, Ali Zuma daga Abuja, Mamman Bashir Ɗanliti daga Kano, Aminu Ɗan Auta daga Katsina, Ɗan Malikin Argungu daga Ogere, Alhaji Bature Maye daga Babura.
Gaskiya ne.
Eh? Sha'aibu Soja daga Mina.
Gaskiya ne.
Akwai ciyaman na Gawon Bature, shi ma na gayyace shi.
Da Alhaji Algai Argungu.
Da Alhaji Algai na Argungu.
Kwarai da gaske.
Da kuma wannan na Birnin Kabi.
Sama'ila Karo.
Sama'ila Karo.
Gaskiya ne.
Shi nawa ne.
Gaskiya ne.
Don haka duk na gayyace ku, ku zo wannan wasa saboda mu ƙara zumunci, mu ƙara Gyara matsalolin da ke tsakaninmu da 'yan dambe da 'yan kallo da sauransu. Kuma a ga final. Fata ta a nan shine Allah ya sa a yi ta lafiya, a gama ta lafiya.
Amin ya rabbi.
To, wannan ita ce gayyata wadda nima duk ilahirin masoyi dambe a Najeriya.
Masha Allahu. Akwai ɓangaren su ma 'yan jarida. Baka gayyace su ba?
A su ai dole na.
Su dole ta zama.
Wallahi ban ko haɗin su, kada su taho. Ai su 'yan jarida na YouTube nawa ne. Ai ni I'm part of YouTube, kowa san Dan Sokoto TV.
Gaskiya ne.
Kuma kun san jidalullukan da ni shayi da mun ka shayi a kanmu. Don haka da Misbahu da Aliyu ɗan jarida da abin nan Funtuwa.
Da Jamash.
A shi jama'a ai na dama namuna. Don haka ina gayyata da Ramos.
Ali Ramos na
Da Ali Ramos na Katsina. Da wannan na wurin ɓamɓarewa.
Ali Terminator.
Ali Terminator da Bigi.
Da Yusuf Kwarai da gaske.
Da Jamilu. To ina gayyata kowa da kowa.
Kwarai da
Ku sani ni matsayin shugaban ƙasa nake. Shugaban ƙasa bai yi a ce ba a towa. In mutum ya ce bai towa, zan unhwani da dama ta niko mai hukunci.
Gaskiya ne. To, shi wannan damben, ka ƙara tunatar da mutane ina za a yi ne, duk da za mu haska muku a cikin wannan hira in za mu tashi mu zagaya mu nuna muku tsare-tsaren da ake ciki da sauransu, amma ka jiya ga bakin ka ina za a yi wasa.
Wannan Damben za a yi shi cikin Giginya Memorial Stadium a nan Sokoto. Yanzu da muke wannan magana, a cikin Giginya ɗin muke. Kuma ina son kowa ya sani, wannan dambe mun tsara shi ne don ɗaukaka al'adarmu.
Gaskiya ne.
Allah ba shi kuri. Allah shi ya san wanda ya ba nasara. Mun fara da mutum 24.
Gaskiya ne.
Yau an dawo saura mutum biyu.
Saura biyu.
To, alhamdulillahi, za a buga da Alasan Garkuwan Bahagon 'yan Sanda, wanda ya hito daga Jamus Arewa. Shi daga Gwaranyo Local Government yake, Gwaranyo Local Government yake representing.
Gaskiya ne.
Shi kuma Shagon Kosilaye Bakude ne.
Bakudi ne.
Amma still yana representing Wamako Local Government.
Yana represent.
A wannan dambe na gwamna, mu muna maganar local government ne. Amma ba mu hana ka kai supporting ɗinka, because dama kudu, arewa da Gurma da suna na haɗu suka yi damben.
Gaskiya ne.
So an kai final tsakanin ba Jamushe, ba Are da Bakudi.
Gaskiya ne.
Don haka kowa shi yadda da wadda Allah yi. Mutanen jihar Sokoto, abin alheri mun kato da shi, mun zo mu ɗaukaka garinmu, mu ƙara ɗaukaka al'adarmu. Don haka ina neman goyon baya ga kowa da kowa. Ba ka iya canza abin da Allah yi. Muna hauka kawai muke, Allah ya riga ya ba wanda ya ba.
Gaskiya ne.
Don haka ko ina ta zo, fata ta a nan shine ka yadda da hukuncin da Allah ya yi.
Ta, wannan gaskiya ne. Bari mu duba wani abu. Karhe nawa za a fara wasan nan?
Za mu saboda
akwai al'ada wasu musamman jihar Sokoto, wani lokaci sai mutum ya kai 6 ko 5:30 da ya to ba da sauransu.
Ba mu tara manyan mutane. Wannan dambe, kun sani, kahin ai damben final muna da dambe guda huɗu waɗanda mun kasa.
To, sai a yi magana su tiriyan tiriyan, kowa ya ji waɗannan wasanni.
To, wasan mu ta farko wadda za mu hara ita ce tsakanin Bahagon Umaru. Yaro ne mai lokaci, kaftin ne na gidan dambe Sokoto.
Gaskiya ne.
Duk gidan damben Najeriya babu inda ba a bi da Umaru ba.
Gaskiya ne.
Umaru lokaci gare, kaftin ne na gidanmu. Shina Gurmaɗa. Zai haɗu da Autan Sanin gidan Ɗan Kandi, wanda yanzu shi ke lokaci a arewa. A Jamus a nan Sokoto.
Gaskiya ne.
An taɓa wannan damben so guda. Na ga shawa ta yi. Shi na sani ga ya kamata a yi shugaban manyan mutane.
Gaskiya ne.
So za a buga wannan damben insha Allah wannan rana. Sannan za a yi dambe tsakanin Aljanin Hayan Tarasa. Da shi mun ka buɗe gidan nan.
Kwarai da gaske.
Aljani ya bai ko tsaya a gaisa. Da canza shekowa zai haɗu da Ƙaddarar Ɗan Bunza.
Ƙaddarar Autan Ɗan
Autan Ɗan Bunza. Shi ma za su haɗu a caku, don shi babu rafali.
Babu da fari.
Kawai za a yi ta ne, duk inda an kashe ƙoganiya za a yi. So yana da kyau manyan mutane su kalli wannan damben domin jin daɗin kowa, kuma ina tabbatar da sai kun ji daɗin kallon wannan damben.
To, masha Allah.
Sannan akwai Bahagon Washa. Shi yanzu haka finalist ne na damben kwamishina.
Kwarai da gaske.
Mun dakatar da damben kwamishina don mu yi wannan mukari, saboda wannan shi adda much interest, wanda duk duniya yau kowa shi ka magana.
Kowa shi yake magana wannan.
To, shi ma zai haɗu da Bahagon Sha'aike.
Bahagon Sha'aike.
To, shi ban cewa komi, na bar shi ku kalla ku gani. Sannan last shine damben Bahagon Ramadan. Duk wanda a arewa Duk wanda a Gurmaɗa, duk wanda a kudu mai kallon dambe ya san wa Bahagon Ramadan. Ina za ki hauka, ina ki hito hauka.
Gaskiya ne.
To zai haɗu da jirgi.
Dan uwa ne.
Za a ba da lamunin bugu a buge ka. An ce jirgi ƙahu sun kare, ya ce wallahi ƙahu ne na nan.
Suna nan. lahiya lau ya ce.
Dauran nan ba zai ba Kashi an kari kunya ba. Ba zai ba gwamnan jihar Sokoto kunya ba. Ba zai ba duk wanda a Gurmaɗan Najeriya kunya ba. So za shi haɗu da Bahago Ramadan kuma gaban manyan-manya shugabannin dambe. So wannan shine dambe guda huɗu wanda nisa don jin daɗin ku.
Gaskiya ne.
Idan aka kare shi, kun ga za mu fara at least damben mota, za mu fara shi ƙarfe 5:30.
5:30 insha
Don ba mu san wanda zai yi ba, saboda turmi huɗu ne za a yi.
To, dama za mu zo wannan kan wannan gaba, mu bar wannan magana.
To.
Abin da ya fi damun mutane wani lokaci shine nawa ne kuɗin shiga.
To.
So an ce shi babban lamari dole ya zo da babban canji. Kuma ka gaya wa mutane in kun yi ƙari, ka faɗi dalilin ƙarin da sauransu saboda mutane su fahimta.
To, dama dai wannan dambe ba mu ƙara ba, naira 2,000 ne za a shige shi.
Naira 2,000 kacal. Ta.
Kuma ko 5,000 an ka shiga wannan damben ya cancanta.
Ya Wallahi ya cancanta.
Saboda shi dai Alasan ya faɗa mini a yi gyara AC mota ta in ba ta da AC, a yi mata wanka, a sa mai. To na faɗa mai har batur ma na canza shekaran jiya, na sai musu batur naira 50,000 saboda ta daɗe aji.
Ka inganta musu mota.
Don in inganta musu. Kuma da zarar sun take, to za a tadda mota, za a kunna AC, za a buɗe komi. Wanda duk ya buge shi ta ɗaya, gwamna shi bashi makulli shi haɗa shi ta ta yi.
Shikenan.
Shi kuma Kusila ya ce wallahi mota ba ta bari Sokoto.
Ta.
Don haka ni ban san wanda za a yi ba, Allah ɗaya ya sani.
Allah shi ya sani.
Eh.
To, abu wanda ya kowane muhimmanci game da irin waɗannan wasanni wanda an ka sama ido shine ya za a yi a yi tsaftataccen wasa.
To.
Akwai ƙa'idodi na musamman da an ka shirya don wanga wasanni, kamar mintuttuka da kuma ya za a yi in ba a yi kita da sauransu. Mi kun ka tsara, mi an ka'idar wannan damben na ranar Asabar?
To, ka'idar damben ranar Asabar, za a yi turmi huɗu.
To.
Idan aka yi minti 3 ana bugawa, za a tsaya a sha ruwa in ba a samu haɗuwa ba.
To.
Idan aka sake wasu minti 3, za a koma tsaya a sha ruwa in babu kisa.
To.
Za a sake wani minti 3 a sha ruwa in babu kisa. Sannan finally za a sake wasu minti 3. Kaga minti 20 kenan wannan damben zai ɗauka.
Minti 20, ƙwarai da gaske. Haka yake.
Idan babu kisa, to mai girma gwamna shi da ra'ayi.
Ah, wurin nan kai baka da abin da zaka cewa sai abin da ya ce.
A ni kam Amma saboda ai dambe ne na kuma mota ce Ba ne.
Damben nashi ne, ba naka ba ne. Ta.
Amma ina son kowa shi sani.
To.
Ni kan ga wadda nisan waɗanga mahaukatan. To sai dai abin da Allah yi.
Gaskiya.
Amma ba a turmi huɗu da Alasan da Kusila wani bai faɗi ba. A inda dambe ne, to a zo a ga dambe.
In dambe za su tsayawa su yi tsabar dambe.
Kada su yi 406, wa ka barin 406.
Gaskiya ne, kuma kowa gaban mai masu gidaje.
Kuma gaban mai gida ne, kuma ga ɗaukaka. Na faɗa muku cewa akwai top 10 na 2025. Saboda na hidda Garkuwan Cindo, na hidda Dogo Mai Takwasara, na hidda Ali Kanin Bello, na hidda Bahagon 'Yan Sanda, na hidda Yahayan Tarasa, na hidda dogon wannan na arewa wanda ya ci mota a Kebbi.
Dogon Sani.
Dogon Sani. Na ce duk su duka an hishe su. A ba matasa dama su ma su ɗaukaka.
Gaskiya ne.
Sannan duk wanda aka ce ma matashi mai ansa suna ne ɗan dambe, sai da mun ka kawo shi garin ga.
Wannan gaskiya ne.
Mun zaɓo su su 24.
Gaskiya ne.
To cikinsu na gaya musu yau, in ka lura yanzu da Ali yake cikin damben sarauta, ba ya canza sarauta ba?
Ya canza sarauta.
To ba mu son haka nan, a bari a ba yara dama su ma su ɗaukaka.
Gaskiya ne.
So duk wanda ya ci wannan mota ya zama sarkin yaƙin gwamnan Sokoto.
Ya zama sarkin yaƙin gwamnan Sokoto.
Wannan no doubt about it. Kuma na yi mai assurance, ko ba gwamna nake ba, ko ba ni commissioner of sport, ina tabbatar mai kowace ga mota gwamnatin jihar Sokoto za ta ba shi aiki.
Za ta ba shi aiki, a rinka yi mai albashi wata-wata.
Ya koma dama sarkin yaƙin gwamnan Sokoto, kuma ya koma ma'aikacin Sokoto, kuma in za muna festival zai representing Sokoto.
Gaskiya ne.
So kuma kowa ya san me a Sokoto wurin alheri.
To, da har yanzu dai kan shi alƙalancin wasan akwai wasu abubuwa guda biyu waɗanda an ka saba gani.
To.
Wasu sukan yi layi a ce in an ko za a yi point ko wani abu makamancin ga wannan, kamar yadda ka ɗauko shi tiriyan tiriyan nan ma karon
Final ba ta a ci mota da layi, wallahi kashi za a sha a ci mota. Ai kun san tun da an kawara damben ga ni bai da wannan ba.
Sai da ta ɓaci semi final ne.
Sai da ta ɓaci semi final, an yi dambe 16 babu kisa. Na gaji, kowa ya gaji, ni ce to ai layi. Amma ita final wallahi ba a layi.
Gaskiya ne.
Babu layi. Babu wani yellow card ko red card. Komi an kai a buge kawai mu gani. Ka faɗi a ɗauki makulli a baka.
A buge kawai a
To.
Bisa buhu cikin hili, ka san ya taɓa kawo wata 'yar gaddama.
Ai mun san gaskiya.
Eh, don muna son a yi duk wanda zai shiga hilin ne ya san abin da zai shiga yi.
Mun san abin da a gaskiya. Yanzu ina son kowa shiga ne. Wannan ma da za a yi a nan cikin stadium, za mu ɗauko tamfol ne mu zuba yashi bisa. Babu wani round. Illa duk inda ka bi mutum buge shi can shi waɗi kawai mu mu wuce. In dai baka hita ka sheƙa da gudu ka hita tamfol ba.
Mutum ya jira ya zahi yana iya aron sana'a horo ya hita da gudu kuma dawowa zai yi a ci gaba.
Wannan matsala ta Wanda ci in ya tahi kai ne ya bata don kamo shi za mu yi. Ba a sarki, ba a zaki, ba a babba da banza.
Gaskiya ne. To ciyaman, kafin mu shiga magana ta gaba, ban ji ka gayyaci mutane da kuma sanarwa akan karramawa da za shi a shi Al'amin ba. Ka ya kamata ka gaya ma jama'a da an ka shirya za
To gaskiya ne. Wannan bawan Allah, kowa ya san wane ne Al'amin Sokoto.
Gaskiya ne.
Shugaba na tarihi, shugaba na YouTube, yana promoting.
Dan jarida ne na karɓi ba.
Dan jarida Na YouTube.
matsala da mutane. Eh, to dan jarida.
You are among the best 3 4 5 na YouTube.
To, masha
Ka yi promoting wannan al'ada kuma ka taimaka ga kawo wannan damben jihar Sokoto.
Gaskiya ne.
To don haka mutane za a karama Al'amin wannan ranar. Insha Allahu, kafin mu fara wasa ko bayan mun fara wannan ko muna cikin wannan taron, za a tsaya a karrama shi, don ita karramawa ita ka sa mutum ya gane abin da yake yi abin ƙwarai yake yi.
To, masha
Kaga yadda an karrama ni nan da irin award da ni samu, na ji daɗi, ko sai ni gane cewa okay, a to abin da nake kenan jama'a na gani kuma an gamsu. To kai ma wannan abin da za a yi ma shi zai ƙara ba haƙurin gwiwa da kuma sauran waɗannan masu YouTube su ma su ce, a to bari mu ma mu yi up to challenge don mu ma a gane mu gobe a karrama mu.
Gaskiya ne. To ina gayyata duk wanda ka gayyata, ina gayyata shi ranar ba.
Eh, to ai dama yaro na kake. Yaro na kake, shikenan.
Karkashin kura ta za mu taya.
Eh, to ba matsala.
Akwai wani abu da damben gasa ya ka zuwa da shi. Wani idan an yi damben nan an tashi, za ka ga wani lokaci 'yan dambe sun tahe su an ban mai gidan dambe da wasu 'yan dubaru daban. Ya za a yi raya gidan shi. To muna da labarin akwai tsare-tsaren da kake yi domin su 'yan kallon Sokoto su san cewa ba wai damben mota kawai ya sa ka buɗe dambe Sokoto ba. Mi a tsare-tsare, saboda akwai wanda ya kawo shawara ciyaman. Ya ce to so da yawa yana ganin baka ɗauki 'yar mage da muhimmanci kamar yadda kaka yi ɗaɗawa ba, shi ba kude ne. Ya ce akwai Bahagon Ramadan, akwai Bahagon Zayyanu a Sokoto. Me yasa ba ka kawo 'yar mage irin mutum ukun nan da haka sa mawasa, shi bai taɓa jin ka ma kawo suna ne a matsayin wanda za ka kawo ka sa shi wasa ba.
To, ai,
San kuma tsakaninka da shi ba.
'Yan mage yaro na ne.
Gaskiya ne.
Ni 'yan mage don Najeriya.
Gaskiya ne.
In an ce ma 'yan mage shi haɗu mutum guda wanda a promoter ne ga dambe bayan mahaihiyar shi, to ni ne.
Gaskiya ne.
Akwai ko shekaran jiya ni da 'yan mage mun yi magana. 'Yan mage ya zo Sokoto, ya yi representing
Yar mage.
Wace local government ya representing?
To.
Ya yi representing ko Tangaza ne ko Ture? A'a, ba Silami ba.
Silami Bahagon Zayyanu.
Binji.
Binji ya yi Binji ya buga ma.
'Yan mage ya zo ya yi representing Binji, ya haɗu da Sokoto South wanda wannan autan Ebbe ya buge shi.
Eh, ƙungiya ce ya haɗu da ita a lokacin.
A'a, Sokoto South ita ya haɗu da ita kuma an ka buge shi.
Ba sai da shi kai ba.
'Yan mage nawa ne. Amma kun san komi na da hurumi sannan da situation.
Gaskiya ne.
Ai duk Sokoto na tambaya 'yan kallo, na ce Gurmaɗa da kudu da arewa a faɗa min ɗan dambe guda wanda ban kawo nan Sokoto ba. Sai na tambaye ku, ku ce a kawo wani. To 'yan mage ya zo Sokoto.
Kuma sai an kawo Ya zo.
Kuma na yi magana da 'yan mage a nan da shike Maraba, za a yi mishi ajo sati mai zuwa. Idan an yi ma 'yan mage ajo sati mai zuwa, na yi magana da shi zan ba shi naira 200,000. Kuma shi zo zan aza mai dambe na naira miliyan 1 da mutum uku kamar yadda na azam kowa.
Gaskiya ne.
Kuma na faɗa muku cewa mu damben Sakkwato ko da muke baiwa cewa ya kahu illa masha Allah.
Insha Allah. To, akwai magana guda wadda ta kwana jiya.
To.
Wanda 'yan kallo ina jin irin tambayoyi da suke cewa Musa ya matsa Dogon Kyallu akan maganganun da Dogon Kyallu ya yi, kace za ka sa musu 200,000. Amma gashi jiya kuma gashi yau kusan kwana 4 suna cikin gidan dambe guda. Shin wai ba daɗin baki ne hake musu ba, dama ba su yin damben ne kace za a sa damben nan, ko me ke faruwa?
To kai ka zo min da bidiyo wanda Dogon Kyallu ya magana akan Bello Yayan su Musa da Ali.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi kuma Musa ya zo ya ce duk inda ya gamu da Dogon Kyallu, shi ya tsayan ma Bello ne.
Dogon Kyallu. Gaskiya ne.
Ba Bello zai haɗa ma ba ko Ali, shi za a yi da shi.
Gaskiya ne.
Ba a taɓa wannan damben ba. Na kira Dogon Kyallu, shina Kano. Na ce kayi waɗanga maganganu? Ya ce yayi. Ni ce to Musa ya ce za ku yi dambe, na haka na aza muku 200,000 ku to ku yi dambe. To wallahi har kuɗin mota na ban Dogon Kyallu. Ko da mun kai abin ga Musa sai ya tahiya ta. Ni kira Dogon Kyallu, ce kai zaman ka. Wanda ya kamata ka to ku yi dambe ya ƙi tahuwa. Na magan shi ya tahiya ta. To sai gashi kuma Allah ya haɗe su kuma garin ga.
Gaskiya ne.
The same you da ni da kai mun kai magana. Don haka Musa, ni ga fahimta ta, Musa ka tsoron damben. Amma kai an Musa, ni a Dogon Kyallu.
Na gama magana da shi, ya ce don Allah ka sa musu damben nan yau ba gobe ba.
To Yau jama'a kowa shi to shi kalli damben Dogon Kyallu da Musa.
Nawa ka samu?
Naira 100,000.
Naira 100,000 an ka sa damben Musan Ali Kanin Bello da shi da Dogon Kyallu.
To idan Musa bai yi ba, sai na sa ai mai kuwa.
Babu komi.
Ko in yi ma kuwa kai.
Babu komi.
Ni kuma in Dogon Kyallu bai yi ba, kai min kuwa.
Na yadda.
To na yadda ni ma.
Kana ɗaya ɗaukar wannan fireja?
Na fireja president.
To. Musa da Dogon Kyallu yau ƙarfe 5:30. Kowa ya zo gidan damben jihar Sokoto, akwai dambe tsakanin Musan Ali Kanin Bello da kuma ba wai dambe ne irin wanda mutane sun wanga, dambe ne na azazza tsakanin su, ba wai irin dambe na wanda ka haɗuwa cikin gidan dambe ba, tun bayan hili ya haɗu wanga damben, ko ba haka bane?
Haka ne.
To saboda haka muna gayyata kowa da kowa, yau akwai dambe tsakanin Bahagon Ramadan da Bahagon Zayyanu shi ma.
Insha Allah.
Kuma abin da ya sa muka cewa ƙarfe 5:30, saboda ana complain cewa ana muna fara dambe da Daddare.
daddare haka.
To yau waɗanga damben da wuri-wuri za a yi su, saboda haka kowa ya shigo cikin lokaci ya kalli shi wannan dambe. Ban sani ba ko kana da wani sako na musamman da
Sako na guda shine da Sha'aban da Jino Ramadan da Alasan duk sun shigo garin nan. Yau kowa zai gansu. Duk wanda ka damben final wanda ya kamata ya ta yi shi nan. Don haka ranar Juma'a ko ranar Alhamis in Allah kai mu. Abinda ma sa ni daga shi Juma'a, ina son duk shugabannin nan gaba ɗaya ya zama ta suna gidan nan. A yi wannan damben, ina son su ba da prize na third place da fourth place da best player.
Kahin mu wuce nan ba, aka fara wani dambe wanda ya ɗauki hankalin 'yan kallo kuma wanda ya jawo ra'ayin suke shigowa don su kalla. Yanzu dai ana 1-1. Ali Kanin Bello cikin task na mutum huɗu da ka sami shi ya tsallake guda, ya faɗi guda. Saura biyu.
To shi Ali yanzu shi Ali zai yi dambe da Dogon Dogo.
Ya mi a matsayin
Dama naira miliyan 1 ni samai. Abinda ni ce mishi cewa abinda ya mai alkawali duk gaba ɗaya buge kowa zai yi. Gaban ka gaban jama'a.
Gabana gaban
To saboda shi bai san mi a dambe ba kuma bai san menene a rayuwa ba. To yanzu sai an ka to damben shi na farko an ka buge shi.
Gaskiya ne.
Jiya, shekaran jiya shi ko ya buge Dogon Kyallu. To ga Dogon Dogo nan. Shi ma ga nan ya zo. Yana bisa hanya.
Masha Allah.
Audun Tunga shi ma zai zo gobe. Yana bisa hanya.
To madalla.
Amma yanzu na ɗebe naira miliyan 1 ɗin nan da na ce zan bashi. Saboda ya yi failing.
Ya yi failing na farko.
So amma damben kuɗin shi yana yi kuma duk wanda yana biya shi.
Kwarai da gaske.
Yanzu na mai da damben naira miliyan 1 a kan Dogo Mai Takwasara. Dogo Mai Takwasara.
Yanzu shi Shine
kana son kuɗi. yanzu kai ne shegin don kai ka buge sarki.
Gaskiya ne.
To wanda ya buge sarki, current sarki, kuma current moment, kuma wanda kowa bai zato.
Gaskiya ne.
To yanzu kai ne azama Alasan da Dogon Cisco da Junior Ramadan naira miliyan 1 in ka buge su.
Shi ma da same da an yi mai shi kenan.
Da shi ma da an yi ma Shi kenan babu mai iya cin ga 1 miliyan. Eh, wannan shine tsarin mu.
To jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri. A madadin shi Alhaji Muhammad Ahmad Tambuwal da ya bamu lokaci mun ka tattauna da shi. Ni Alamin Sokoto nake cewa to ku biyo mu don mu nuna muku inda shi za a yi wannan wasa, kuma ku huta lahiya. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, nan ne babban filin wasan ƙwallon kafa wato na garin Sokoto inda za a yi shi wannan gagarumin wasa. Kamar yadda kuke gani, ga manya-manyan 'yan jaridan mu nan kan aiki, akwai Shamsu Shagon ni, ga su Alhaji Ibrahim Tambuwal, masu kallon mu duka. Wato kamar yadda kuke gani, ga kujeru waɗanda mutane za ku zauna ku kalli dambe cikin natsuwa, kujeru sabbi waɗanda ba su lilo.
Kun gani, ga sunan iya kallonka daga nan, kuma in muka duba ga kujeru nan, haka zalika duka nan shirye-shiryen ya riga ya kankama. Wancan shine katafaren hilin da za a yi wannan wasa, wanda za mu tafi kusa domin mu nuna muku ku ga shi wannan hilin. Kamar yadda kuke gani, nan ne za a damba. Za mu je har tsakiyar hili. Kun gani, akwai wadataccen wurin da mutane za su zauna. Ku duba ga kamar yadda kuke gani, can kujeri ne. Nan kuma inda wato kamar yadda kuke gani muƙarraban wasa su za su zauna nan da kwace-kwace da kowa domin wato koyar da 'yan wasansu abin da za su yi ranar nan. Wannan ɓangaren Gurmaɗa ko Jamus, wato ko in ce ɓangaren Dange Shuni ko Wamakko, Malam Hamisu, nan ne za su zauna. Wannan ɓangaren kuma ga wasu kujeru wanda ana kyautata zaton su ma ɓangare guda, Malam Hamisu, su kuma nan za su zauna da mai horaswa da mataimakin shi da dai sauransu. Kamar yadda kake gani. To, bari mu shiga mu ga inda za a nan ita ce ciyawa ta ƙwallo, amma tanadin da aka yi shine za a sa babban tamfol a daidai nan wurin da kuke gani inda zan tsaya yanzu. To, nan ne za a shimfiɗa tamfol, a sa yashi, a gyara da buhuhuwa. Wanda ke bisa wancan kujeru yana gani, wanda ke can yana gani, har wanda ke bayan wancan post yana gani, Malam Hamisu. Menene za ka ƙara wa mutane da shi dangane da wannan wasa? Shin kana sa ran cewa wannan wasa zai ƙayatar, Malam Hamisu?
To, wannan wasa insha Allahu wasa ne da zai tara mutane daban-daban daga ƙasar nan tamu da za su so su kowa izo iga wannan wasa da za a yi a gabansa.
Gaskiya ne.
Domin akwai manya-manyan mutane na ƙungiyoyin damben nan gaba ɗaya, kowanne an ba shi gayyata.
Kwarai, duka za su zo.
Zai zo har ya ga wannan wasa a gabansa kuma insha Allahu wannan wasa gaskiya an masa shirin da sai dai wanda izo shi zai tabbatar da wannan abin da aka yi.
To, insha Allahu ranar
Ga fili, ga tsaro, Ga iska, ga guri da aka tanada na manyan baki da za su zo su aiwatar da wannan abu a guri.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kuma haka zalika shi Alhaji Hamisu, ranar za mu kawo muku sharhi kai tsaye da ni da Hamisu da kuma wato statistic, abinda ake ce ma tales of tale, yadda kowane dan wasa ya je har zuwa final daga wasansa na farko.
Allah ya ba mai rabo sa'a.
Za mu yi muku bayani cikakke kamar yadda ake yi a ƙasashen da suka samu ci gaba, Malam Hamisu. To, muna kwadaita mutane ranar Asabar tun daga ƙarfe 2 za mu fara kawo muku shirye-shirye na musamman dangane da shi wannan wasa. Wannan dai shine Alhaji Hamisu, mai sharhi akan harkokin damben gargajiya daga jihar Kano. Malam Hamisu, Ubangiji Allah kai mu wannan rana cikin ƙoshin lafiya.
Amin, amin.
To jama'a, duka duka nan dai za mu tsaya. Kamar yadda kuka gani, nan ita ce Giginya Memorial, ga wurin shigowa, ga ƙofar shigowa da dai sauransu. Saboda haka ni Al'amin Sakkwato muna cewa sai kun zo, Allah ya kawo ku cikin ƙoshin lafiya.